To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yawan mutanen da cutar coronavirus ta hallaka a duniya ya zarta 70,000. Sai dai mace-macen da ake samu a Italiya da Spain na ci gaba da raguwa. Yayin da ƙasashen duniya ke ta ɗaukar matakai kan coronavirus ɗin, ko wannan ƙaramin garin na kan tsauni a Italiya zai iya taimakawa wajen gano bakin zaren lamarin? Can kuma a yankin Gabas ta Tsakiya, shugabannin addini na ta aikewa da saƙonnin ƙarfafa gwiwa ga jama'a a wannan lokaci na coronavirus. To a ƙasashen duniya da yawa ana ci gaba da kiyaye matakan hana kai kawo a wani yunkuri na neman daƙile bazuwar cutar coronavirus. A halin da ake ciki, kusan mutane miliyan 1.3 ne aka tabbatar sun kamu. Cutar ta kuma hallaka mutane fiye da 70,000. To sai dai a 'yan kwanakin nan an samu raguwar mace-macen a Spain da Italiya. A Amurka ma, wadda ta yi yawan masu fama da cuta a duniya, wato sama da 330,000, akwai rahotanni masu ƙarfafa gwiwa. A birnin New York, cibiyar annoba a Amurkar, yawan masu kamuwa sun ragu, haka ma asarar rayukan. Kawo yanzu fiye da mutane 10,000 ne suka rasu a ƙasar. A nan Birtaniya kuma an shigar da Prime Minister Boris Johnson sashen kula da waɗanda ke cikin tsananin ciwo bayan da ciwonsa na coronavirus ya yi muni. Tun jiya ne dai aka kai shi asibitin. Kawo yanzu an tabbatar cewa mutane sama da 50,000 ne ke fama da cutar a Birtaniyar. To a nahiyar Afirka, COVID-19 ɗin ta bazu a kusan dukan ƙasashen. Fiye da mutane 9,000 ke da cutar, in ji cibiyar sa ido kan cututtukan da ke yaɗuwa ta tarayyar Afirka. Najeriya ta nemi bashin kusan dala biliyan 7 daga Bankin Duniya da IMF da dai sauransu don yaƙi da coronavirus ɗin. Kuɗaɗen shigar da ƙasa ke samu daga ɗanyen mai sun ragu sosai. Kawo yanzu mutane 232 ne aka gano suna da COVID-19 a ƙasar, kana biyar sun mutu. Ghana kuma, wadda ta tabbatar mutane sama da 200 na fama da cutar, ta ƙara ɗaukar matakan tallafawa 'yan ƙasar a yaƙi da annobar. Za ta ba jama'a ruwan sha kyauta tsawon watanni 3 masu zuwa. Shugaba Nana Akufo Addo ya kuma yi kira ga kamfanonin wutar lantarki da ruwa da su riƙa samar da su ba ƙaƙƙautawa. Ma'aikatan lahiya da ke kan gaba wajen yaƙi da cutar kuma za su samu ƙarin albashi na kashi 50%. To idan muka koma kan Italiya, duk da cewa yawan masu kamuwa da coronavirus ɗin na raguwa akai-akai, hukumomi na kuma fargabar ganin annobar ta sake barkewa. A makon jiya sun killace wani ƙauye da ke wajen birnin Rome tare da dukkan mazaunansa bayan an gano gungun mutanen da ke fama da cutar. Ga Halima Umar Sali da ƙarin bayani.
We are 1,900.
Mu 1,900 ne, kuma a yanzu an killace mu.
Wani ƙaramin ƙauye da ke kan tsauni, a yanzu ya zama garin da aka killace da sojoji.
Everything happened very quickly.
Lamarin ya faru ne a cikin sauri, da isowar sojojin aka hana kowa shiga da fita ƙauyen.
An hana shiga da fita a ƙauyen bayan da aka gano cewa mutum 77 sun kamu da cutar corona a makon da ya gabata. Ya kike ji akan faruwar wannan lamari?
Na ji haushi sosai, mutane duk sun rikice, suna ta kirana a waya, suna tambaya ta.
Are we sick?
Ba ku da lafiya ne? Me ke faruwa?
What's up?
Ƙwayar cutar ta fara yaɗuwa ne daga gidan da ake kula da tsofaffi kuma ta yaɗu cikin sauri kamun likitoci su farga nan take mutane biyu suka mutu, inda kuma aka garzaya da sauran marasa lafiyar asibiti. Yaya kike ji a yanzu?
Lafiya ta ƙalau, bana jin wani zazzaɓi.
Wata likita mai suna Kasili ta kamu da cutar kuma tana samun sauƙi a cikin wannan gida da ke kusa.
Da farko dai lamarin bai yi kama da na cutar corona ba. Ya soma ne a lokacin da wasu tsahi suka fara rashin lafiya kamar yadda suka saba. Wata daga cikinsu na da shekaru 104.
Killace gari baki ɗayansa ba abu ne da aka saba gani ba. Amma duba da irin halin da ƙasar Italiya ta tsinci kanta, hukumomin ƙasar sun damu matuƙa akan samun wani yanki da ya gurɓata da ƙwayar cutar corona da kuma gudun cewa cutar za ta iya samun damar yaɗuwa. A yanzu dai an maida ƙauyen a matsayin wani wuri na gwaje-gwajen mutanen da ke ɗauke da ƙwayar cutar corona. Za a gwada lafiyar duk mutanen da ke ƙauyen, kuma yau ce rana ta farko.
Gari ne ɗan ƙarami mai ban sha'awa kuma an killace shi sosai. Garin na da yawan jama'a sama da 1,800 waɗanda za a iya gwada lafiyarsu cikin sauri.
Ƙwararru na ƙoƙarin binciken gano daidai yadda ƙwayar cutar ke yaɗuwa a cikin al'umma da kuma yawan mutanen da ke nuna alamun kamuwa da ita, sa'annan daga baya su yi gwajin yadda za a magance cutar.
Za a yi amfani da sadaukarwarmu domin amfanin dukkanin masana kimiyya.
A wannan ƙaramin ƙauyen za a iya samun wasu amsoshi masu mahimmanci akan yadda wannan ƙwayar cutar take rayuwa da kuma yadda take mutuwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan coronavirus ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu zanga-zanga a birnin Abidjan, cibiyar kasuwancin Ivory Coast, sun kona wata cibiyar gwada masu fama da coronavirus wadda ake cikin ginawa. Mazauna unguwar ta Yopougon na kukan cewa ana gini ne a wani yanki mai cunkoson jama'a kurkusa sosai da gidajensu. A gidan zoo ɗin Bronx da ke New York an gano wata damusa mai shekara 4 na ɗauke da ƙwayar cutar coronavirus. An yi amanna cewa damisar mai suna Nadia ita ce dabba ta farko da ta kamu da COVID-19 a Amurkar. Ana jin cewa wani mai lura da dabbobin ne mai ɗauke da coronavirus ɗin ya sa wa Nadia cutar tare da wasu damisoshin shidda. Nan da 'yan kwanaki ko makonni mabiya addinin Krista da Musulmi da Yahudawa ke shirin gudanar da bukukuwan sallolinsu. An dai saba iyalai da sauran jama'a na gudanar da tarurruka don murnar sallolin. To amma a wannan karan da ake kira ga jama'a da kada su kusanci juna don yaƙi da coronavirus, ko yaya bukukuwan za su kasance a bana? Wakilin BBC a Gabas ta Tsakiya Yolande Knell ta zanta da shugabannin addini. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da fasarar rahotonta.
An datse birnin Kudus kamar dai sauran birane a ko'ina cikin duniya, ko da yake ya kamata wurarensa na tsarki su kasance a tsakiyar hidimomi a lokutan hutu masu zuwa. Don haka BBC ta tambayi shugabannin addini a nan irin yadda mutane za su yi ibada a nan.
Ya kamata su kiyaye da dukkanin sharuɗa, sannan ya kamata su rinƙa yin addu'o'i a gida, musamman ma a matsayin iyali.
Me za ka faɗa wa mabiyanka waɗanda ke da matuƙar damuwa a wannan lokacin?
Muna bikin wannan mako mai tsarki na rasuwa da tashin Yesu Almasihu. Wannan kuma saƙo ne na fata na gari cewar wannan mummunan halin ba zai ɗore ba.
Ana ci gaba da shara kamar yadda aka saba yayin da iyalai suka shirya tuna da kwararar Yahudawa daga Masar a ranar Passover. To amma babu cin nau'in abincin gargajiya na Seder tare da 'yan uwa na nesa.
Ta wani ƙaulin, hakan tamkar Passover ɗin ainihi ce da muka yi a Masar, saboda irin yadda Littafi Mai Tsarki ya bayyana shi, da cewar kowane mutum na a gidansa a lokacin da Allah ya kuɓutar da mu daga wannan ƙangin. A bana dukkaninmu muna zama gida muna jiran ceto ta hanya iri guda.
Hakanan watan Ramadan mai tsarki ma zai kasance a cikin lokaci mafi takura. To amma shugabannin musulunci sun ce hakan zai sa musulmi su ƙara dagewa ga ibada.
Za a koma asalin yadda addini yake, zai iya kuma zama wata tunatarwa cewa abin da muka ɗauka a baya ba shi da muhimmanci, to ba zai kasance a ko da yaushe yana nan ba.
Wannan birni mai tsarki da ake takaddama a kansa ya fuskanci rikice-rikice masu yawa a cikin shekaru aru-aru, to amma a halin yanzu wata barazanar da ke shafar kowa za ta iya zama wata dama.
Akwai wata aniya ta dakatar da rikicin tare da samar da haɗin kai a wannan lokaci mawuyaci. Zan ce me zai hana?
A can baya sun riƙa nuna mana cewa mu wata babbar al'umma ce ɗaya.
Wannan ƙalubale, ƙalubale ne da ya shafi kowa a duniya, don haka ina jin wata dama ce ta haƙiƙa ta haɗa kai.
Yayin da ake cikin fargaba a wani mawuyacin lokaci irin wannan, tunanin na samar da wata kyakkyawar fatar da ake matuƙar buƙata.
Ta fagen wasanni kuma, mahaihiyar manajan Man City Pep Guardiola ta rasu da cutar coronavirus. Kulob ɗin ya ce Dolors Sala Carrio ta rasu ne a Barcelona tana mai shekaru 82 a duniya. A saƙon Twitter, Man City ya aiki da ta'aziyya ga Pep ɗin da iyalansa da sauran abokan arziki. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.